Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Garwashi, inda babu shakka a yanzu haka dai cikakkiyar cakwakiya na ƙara ɓullowa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Garwashi, inda a yanzu haka dai Asma'u Ma'u tana cikin wani hali, ko kuma in ce tana cikin wani cakwakiya da kuma ruɗani, inda a kodayaushe mutane da yawa suna da matuƙar nuna mata soyayya a cikin wannan ƙayataccen shiri. Inda a yanzu haka dai ita Asma'u Ma'u ta yi matuƙar yarda da Alhaji kuma tana son shi ba don komai ba, sai dai tana son shi tsakani da Allah, amma kuma abubuwan da aka gaya mata a kansa da kuma irin kushe shi da aka yi a kanta da a kansa da kuma ƙara tabbatar mata da aka yi yana da ciwon ƙanjamau yana ɗaya daga cikin abin da har yanzu ta kasa sakin jiki da Alhaji. Inda a yanzu haka dai, idan ba ku manta ba, a cikin wannan ƙayataccen shiri kowa da kowa akwai niyyar da ya zo yake son Ma'u, sabida halayyarta mai kyau ce da kuma ita kanta mai kyau ce. Babu shakka babu wanda zai ga Asma'u Ma'u ya ji cewa a ransa baya son ta, ko kuma ya ji cewa a ransa ɗabi'unta ba su mata ba. To kowa da kowa yana matuƙar son ganin cewa ya mallaki Asma'u Ma'u a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Garwashi, inda a yanzu haka dai 'ya'yan Alhaji waɗanda suke ganin cewa kansu ɗaya da Ma'u a wajen Alhaji, to Alhaji dai ya ba da umarnin cewa kada a sake ya ga wanda ya ɓata mata rai ko kuma ya mata maganar banza, inda har tsananin son da Alhaji yake wa Asma'u Ma'u yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ita ma ta fahimci cewa babu shakka Alhaji yana son ta kuma shi ne wanda zai riƙe ta tsakani da Allah. Idan muka koma kan wato Madu, wanda Madu dai shine abokin mijinta wanda ya rasu a baya, inda Madu dai ya yi alwashin cewa zai kula da ita kamar yadda abokinsa yake kula da ita, inda babu shakka ta yi ƙoƙarin ganin yadda za a yi ta shiga gidan Alhaji Madu, amma kuma babu yadda zai yi, inda matar tashi Alhaji Madu ita ce wacce ta hana shiga Asma'u Ma'u cikin wannan gida sakamakon irin tsananin azababben kishi da take da shi a cikin wannan shiri. Yana ɗaya daga cikin abin da Alhaji Mudan yake ta tunani da kuma zulumi, shin ya zaman Ma'u zai kasance da kuma matar tashi a uwar gida. To a yanzu haka dai babu shakka wani daga cikin ofishin Ma'u da suke aiki a tare ya kawo kukansa da kuma buƙatarsa a wajen Ma'u domin yana son ta kuma ya ji a ransa cewa zai iya aurarta a duk a wannan yanayi da take ciki. Har yanzu dai Asma'u Ma'u ta kasa yanke hukuncin wajen wanda za ta zauna. Shin za ta iya zama a wajen Alhaji Baƙo ko kuma dai za ta iya zama a wajen Alhaji Mudan? To dai masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharhi na cikin shirin Garwashi.